Na ni Architect Ibrahim Yakubu Adamu, matsayina na Managing Director, Kano State Urban Planning and Development Authority, wacce aka sani hukumar tsara birane. Mun sami labarurruka da suke kewayawa a kafafen yaɗa labarai da social media akan cewa gwamnatin jihar Kano ta raba filaye da aka karɓe na masallacin Idi. Wannan magana ba haka take ba, ƙarya ce. Kuma gwamnatin jihar Kano babu wani fili da ta raba ko ta sayar a masallacin Idin a Ƙofar Mata. Sai ma dai gyara da ɓullo da katafaren aiki da ta yi wanda za a yi na Islamic Arena a wajen nan, wanda ya ƙunshi abubuwa da dama. Islamic Arena ɗin nan, a ciki akwai inda wajen tarurruka wanda duka sects na addinin Musulunci za su iya zuwa su yi tarurrukansu, wala Allah daga Ƙadiriya suke ko Tijjaniya ko Ahlus Sunna. Sannan kuma akwai ɓangare na musamman da aka ware na yin sallar Idi da wajen VIP area da kuma kamsu salawat, masallatai, masallacin sallar Juma'a, da waje da za a dinga samun ɗan cin abinci in ana yin wannan 'yan tarurruka haka da shan lemo. Bayan wannan bayani, wannan waje da suke ƙorafi a kai ko suka yi ƙanzon kurege a kansa cewa an raba, ba a cikin filin Idi yake ba. Waje ne wanda aka san shi fiye da shekara 20 ma za a ce ana mutanen al'ummar jihar Kano, 'yan kasuwa da suke zaune a nan gefe da yake kallon Ƙofar Wambai bayan masallacin Idi kenan. Suka 'yan kwantena haka suke yin kasuwancinsu a wajen. Sai kuma nan ɓangaren IBB, wanda shi ma yake waje ne a cikin masallacin Idi ɗin nan suke yin 'yan tebura ɗinsu. Kuma wannan sabon tsari ne wanda aka zo aka tarar da shi, aka daɗa jaddada musu da sahalewar mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf akan a inganta musu wannan wajen sana'a da kasuwanci nasu. Shi ne muka fitar da tasawira ta musamman, wanda in kun duba nan za a ga cewa gashi IBB Way ne. Nan filin da kuke gani ciki shine masallacin Idi. Wa'annan ƙananan shine kuke ganin 'yan tebura da suke kallon IBB Way, wanda ga su aka zana musu domin su samu convenience, aka fitar musu da wannan waje. Ta nan ɓangaren kuma daga masallacin Idi wanda yake kallon Ƙofar Wambai, wanda aka fi sani da 'yan robobi, to su ne su kuma 'yan kwantena da aka sa musu a ciki. Kuma ba a yi wannan aiki ba sai da aka samu zama na musamman da 'yan kasuwanni, shugabannin kasuwanni na wannan waje, da mataimaka na musamman ga mai girma gwamna akan harkar kasuwanci na wannan area ɗin. Da su aka zauna, da yardar su aka yi takardu da gani suke sa suke kewaya da su, ba cikin masallacin Idi ba ne. Kuma su 'yan kasuwan nan suna nan, shaida ne, za su iya bayar da nasu ba'asin a kai. Sannan kuma a taƙaice ana kawo hard copy wanda duk za mu ba manema labarai akan tasawira da aka yi cikakka mai inganci, domin mai girma gwamna ya sahale yanzu ana kan procurement, wanda aiki zai fara gadan-gadan kamar yadda kuka ga an fara katange wannan masallacin Idi bayan an karɓe shi daga yadda waccan tsohuwar gwamnati da ta shuɗe ta yi. Wannan a taƙaice shine za ku ga kamar tasawira wacce aka zana inda cikin masallacin Idi zai zama. Ga wannan inda yake VIP area ne, ga shi nan wajen sallah, ga banɗakai da aka yi na musamman wanda domin su abin nan ɗin mutane, ga wannan Islamic Arena ɗin da filin parking da komai, wanda in an zo za a yi a addinin Musulunci, abubuwa na addinin Musulunci da komai a yi shi a cikin tsanake. Muna da, za a ƙara gani ga su duka duk, kuma za mu ba manema labarai. So duk wanda ya zo ya ce an yanka cikin masallacin Idi gwamnatin mai girma gwamna ta raba, to ƙarya yake. Kuma nan ba da daɗewa ba, cikin 'yan sati 2 masu zuwa, za su ga an fara wannan aiki, wanda already kowa san doka ta procurement process, sai an bi ta sannan a zo a ce an tabbatar da wannan aiki tukunna. Ga irin misalin gate da suke wanda za ku je ku gani a yanzu, gashi ana wannan gates ɗin, an tattada filoyinsu da katangu. Kuma in kun je wajen nan za ku ga daga ɓangaren ƙofar mata akwai billboard na wannan project ɗin wanda duk ya nuna ga abubuwan da za a yi a wajen a ciki. Banda ga irin ɓangaren kamar Islamic Arena ɗin wanda ga ta ciki inda mutane za a yi taro duka dai da sauransu. Za mu ba ku gaba ɗaya wannan hard copy don a yaɗa duniya ta ga me abin da mai girma gwamna ya bijiro da shi na aikin alheri a wannan fili na masallacin Idi mai tarihi. Saboda haka wannan magana ce da mutane su watsar da ita, ba ta da wani tushe. Kuma duka waɗannan mutane, kamar yadda na faɗa, kansu su shugabannin kasuwa, 'yan kasuwan nan da suke gefen masallacin Idin suke wannan, su ma kansu za su tabbatar da wannan bayanai na 'yan kasuwa, su ma za su tabbatar, su masu taimaka gwamna na musamman dukkansu da mutanen da suka shafa. In kuka bincika za ku sami wannan ba'asinsu a kai. Saboda haka mutane su ci gaba da ayyukansu, kada su kawo wannan bidiyo da yake ta yawo da sauran rubuce-rubuce a Facebook da yanar gizo-gizo, a watsar da shi. Abin da gwamnatin mai girma gwamna Injiniya Abba Kabiru take yi shine koyaushe ya za a taimaka Kano da al'ummar Kano, su kuma 'yan kasuwa ya za a su sami wannan sukuni da walwala su gudanar da harkokinsu na kasuwanci cikin aminci. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala. To.